Ko kun san cewa an daina screenshotting profile pic a WhatsApp? Ku biyo mu don jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Kamar yadda wasu za su gani, wasu kuma ba su sani ba, cewa an hana screenshotting profile pic, wato DP da mutum ya ɗora a cikin profile ɗin shi lokacin da yake WhatsApp. Shi dai profile pic, kamar yadda muka sani, hoto ne da yake representing mutum wanda yake chat. Za ku ga wasu suna sa hotunan business ɗinsu, wasu kuma suna sa hotunan su na kansu domin su nuna cewa wannan account ɗin nasu ne, ba account ɗin business ba. To wannan profile pic ɗin ya zama privacy ne na mutane, abu ne wanda yake nuna identity na mutum, wanda kuma za a iya amfani da shi gurin cutar da shi. A ƙoƙarin WhatsApp na ganin cewa sun kare duk wani privacy na mutane domin ya zamana wannan abin da mutane suka ɗora ko kuma suka fitar ya tsaya isu isu ne, ba tare da wani ya yi amfani da shi ta wata sigar ko kuma ta hanyar da zai cutar da shi ba. Hakan ne yasa suka yi implementing policy na cewa babu wanda zai iya screenshotting a profile pic ɗin mutane. A baya idan mun duba WhatsApp za mu ga cewa ana saving profile pic. Idan mutum ya ɗora hoto a DP, zan iya zuwa in yi saving wannan hoton zuwa gallery ɗina. Sai dai daga baya ne da suka matsa gaba suka yi advancing abun, sai ya zamana sun zo sun hana wannan saving ɗin hoton zuwa gallery, sai dai kawai mutum ya yi screenshotting ɗinsa a cikin wayarsa. Daga bisani kuma sai ya zamana sun yi implementing doka cewa mutum ba ma zai iya screenshot ba. Wannan babban misali ne na privacy ga duk wanda yake amfani da Snapchat, ya san cewa mutum ba zai iya yin screenshotting chat ko kuma wani abu na information ɗinka ba, ba tare da sun yi notifying ɗinka ba. Za su gaya maka cewa wane ya ɗauki screenshot na chat ɗinku, ko kuma wane ya yi ya ko hoto mutum ya tura maka ka kalla sau biyu na streaks, dole sai ya nuna maka cewa ka an kalla guda sau biyu. Shi dai wannan dokar ita suka yi ƙoƙari suka shigo da ita cikin WhatsApp domin ganin sun kare privacy ɗin mutane. Fatan za ku ji daɗin wannan ci gaba da suka kawo muku. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana sharing. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.